Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya kan batun wato yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wato ƙasar Amurka. Sai dai akwai wani lauje cikin naɗi cikin abubuwan da ke wakana, akwai al'amarin da ya kamata masu saurare ku gane. Domin kuwa wannan tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amurka ne, amma babu Isra'ila ciki, kamar yadda a yanzu za ku ji, inda babu shakka dai ƙasar Isra'ila za ta iya ci gaba da karɓar ruwan makamai masu linzami daga ƙasar Iran domin yarjejeniyar da iya ƙasar Amurka aka yi. A yanzu al'amarin na nuna cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa dama shi ruwa kan doka, domin dama can tun farkon wannan yaƙi ƙasar Isra'ila ce ta assasa shi, wanda ita ce ta ringa sanya Amurka cikin wannan al'amari, domin batutuwa na wakana cewa Donald Trump ba a san ransa yake wannan yaƙi ba. Abubuwa da dama na tafka asara ƙasar Iran ta janyo masu shi a cikin wannan yaƙi, wanda Donald Trump yake ta Allah Allah ma a kawo wannan ƙarshe, ai sulhu kan wannan yaƙi. Sai kuma gashi dai a yanzu kafin su farga ƙasar Iran ta kai masa abubuwan da ya janyo masu ɓarna. Da suna tunanin Iran karanta bai kai tsaiko ba, amma a yanzu sun fuskanta.
A daidai lokacin da duniya take zuba ido wajen yadda za a yi lugudan wuta ga Jamhuriyar Musulunci, a daidai wannan lokacin sai ga Trump ya fitar da sanarwar cewa wai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta yarda da buƙatu za a tsagaita wuta na tsawon sati 2. Ta yarda da buƙatun America na tsawon sati 2, kuma alhali zancen ba haka yake ba. Ita kanta ƙasar America ɗin ce ta yarda da buƙatun Iran ƙwaya 10, wanda tun a farko abin da Iran ta miƙa musu kenan a lokacin yarjejeniya. Ta miƙa musu buƙatu guda 10 wanda sai an amince da su sannan za a tsagaita wuta, wanda ƙasar America ta yi watsi da shi. Sai gashi a yanzu daidai ta gama bambama duniya, ta gama cika duniya, ta gama bambama duniya, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Kwatsam a daidai wannan lokacin kawai sai ta fitar da sanarwar cewa to, Iran ta yarda da sasancin mu, ta karɓi bukatun mu, za a tsagaita wuta na sati 2. Kuma ita America din fa ita ce ta tura cewa ta yarda da bukatun Iran ƙwaya 10, wanda ƙasar America ta ture shi a kwanakin baya. Ta ture ta ce amma daina yi mata wannan maganar. Bukatu ne guda 10 wanda Iran ta miƙa, ta ce in har ana so a tsagaita wuta shine, in ko ba a so a ci gaba da yaƙi. Sai ga Iran ta karɓa, ta ce ta yadda. Sannan Jamhuriyar Musulunci ta ce to za a tsagaita wuta na sati 2, sannan kuma a zo a sake babban zama ne da za a tsagaita wuta ga baki ɗaya. Sharuɗoɗin guda 10 shine a ciki, kuma ga baki ɗaya muradun Iran sun fi yawa akan muradun ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika muradun ta ƙwaya ɗaya ne ƙasar Iran ta karɓa, Jamhuriyar Musulunci ta karɓa ƙwaya ɗaya, shine buɗe mashigar Hormuz. Kuma shi ma buɗe mashigar Hormuz ɗin cikakken iko yana hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci, sai lokacin da ta ga dama, sai ƙasar ta ga dama, kuma sannan sai an biya haraji sannan a wuce. Sharaɗin guda 10 kuwa su ne ga baki ɗaya. Idan kuka ji sharaɗan kun san cewa kawai ƙasar Amerika an tsike ta a wuya ne, ta rasa yadda za ta yi, dole ne ta fita da gudu. Idan ba ta fita da gudu ba to tana cikin lukutan masifa. Kuma ga baki ɗaya ta yadda da wannan sharaɗa guda 10 shine Jamhuriyar Musulunci na farko za a biya ta diyya bannar da aka yi mata da kashe mata shugabanta da aka yi, sai an biya ta diyya, da kuma kashe mata ɗaliban da duk bannar da aka yi mata sai an biya ta diyya. Ƙasar Amerika ta ce ta yadda. Yarjejeniya na biyu kuma shine tana da cikakken iko da bakin ruwan Hormuz, sai ta ga dama a bari, sai ta ga dama a buɗe. Ta ce ta yadda. Na biyu kuma shine, na uku kuma shine sai a dukkan hare-haren, wato dukkan hare-hare da ake kai wa 'yan gwagwarmaya na Iraki ne, na Lebanon ne, na Palestine ne, na Yemen ne, daga zaran an tsagaita wutar nan to ba ƙasar America ko ƙasar mamaya ba su da ikon su sake kai wa wasu 'yan gwagwarmaya hare-hare. Dole sai ba ta da ikon da za su sake bari a kai wannan hare-haren, babu wannan ikon. Kuma dole ne a bar 'yan gwagwarmaya su yi rayuwarsu kamar yadda kowa yake rayuwarsa. Dole ne su yi rayuwarsu wajen kare kansu, wajen kere-kerensu, wajen gina kansu. Ƙasar Amerika ta ce ta yadda da wannan. Kuma sannan ba za a sake kai mata hari ba, ba za a sake kai mata hari a cikin sati 2n nan ko kuma a kai wa 'yan gwagwarmaya hari, ba za a sake wannan ba. Duk lokacin da aka kai wannan harin shi ma yarjejeniya ta karye. Ƙasar Amerika ta ce ta yadda, ita je babban burin ta tsagaita wutar da sati 2. Wato dai sharaɗan suna da yawa, ba zan iya kawo muku a nan ba saboda yanayin tsayin bidiyo, amma dai ga baki ɗaya muradin na Jamhuriyar Musulunci ya fi yawa. Ita kuma ƙasar Amerika guda ɗayan nan shine kawai, guda ɗayan shine na buɗe bakin ruwan Hormuz.
Guda ɗayan nan, sannan kuma ita ba za ka yi mata hare-hare ba. Idan kuma aka yi mata hare-hare a cikin sati 2n nan fa, to za ta dawo ɗanya ne, kuma za ta kai hare-hare duk inda take so a cikin Middle East, wanda a cikin daren nan su suka faɗa, ita kuma a yanzu ta fara aiwatar musu da shi. A yanzu cikin daren nan tana nan tana musu lugudan missile ta ko ta ina a yankin Middle East. Babu ƙasar da ba ta samu rabanta, uwa uba kuma ƙasar mamaya. A yanzu haka tana nan ana cikin kai mata hare-hare cikin daren nan kenan. Wato jama'a, na rantse da girman Allah, matsoraci bai ji daɗin sa ba a rayuwa. Na rantse da Allah, in dai kace zaka sa tsoro, wai ka ji tsoron mutum ko kuma kai ko kashe ka za a yi, na rantse da Allah gwara a kashe ka akan gaskiyarka da kuma rashin tsoronka akan ka yi biyayya a dole. Yau Jamhuriyar Musulunci duk duniya kowa ya ɗauka cewa za a yi mata lugudan masifa a yau, amma haka mutanen nan suka dake kuma suka shirya. Su suka faɗa a baki, ita kuma ta fara aiwatarwa a yanzu yanzu, kuma an karɓi sharaɗan da ta mika aka yi watsi da shi, wanda sharaɗan ƙasar American guda kusan ya fi ƙwaya 20, amma guda ɗaya a karɓa. Ba maganar nukiliya, ba maganar a missile, ba maganar kai abubuwa da yawa. Na manta muku ma da sharaɗi ma na ƙarshe, wanda shine Jamhuriyar Musulunci ta buƙata, shine duk wani takunkumi da aka ɗaura mata na sama da shekara 40 za a cire mata shi daga yau ɗin nan. Duk wani takunkumi na haɗa ta hulɗa da kasuwanci da ƙasashe, na haɗa ta mu'amala da ƙasashe, na wasu abubuwa, duk wani abu nata in tana so za ta siyar, kuma za ta siya, kuma za ta kai, kuma za ta fita, kuma za ta shigo. Ƙasar America ta ce ta yadda. Yanzu dan girman Allah, da ba a yi faɗan nan ba za a kai ga wannan matakin? Da ba a gwabza mun gwabza mun da ku da ku ba za a kai ga wannan matakin? Ba za a kai ba. Hakan nan ana nan haka za a yi ta yi. Kuma da ba a gwabza ba za a san wace ce Jamhuriyar Musulunci, za a san su waye ne munafukan musulmai, za a san cewa su waye ne wace ce ƙasar America, da ba sani ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya bar mu a cikin izza, Allah ya kare mana musuluncin mu, ya bar mu akan addinin musuluncin mu. Allah, idan karɓan mu zaran mu zaka karɓe mu a cikin musuluncin mu, kuma musulunci bisa da izza, ba na munafurci ba. Wannan shine, ba wai ƙasar American ce a karɓi yarjejeniyarta ba, ƙasar Iran ce aka karɓi yarjejeniyarta, sannan aka fito aka ce duniya. Wato su dai abu a juye suke yi, daman neman hanya suke. Yanzu kuma sun samu gaba, sai kuma mu gani nan da sati 2n, nan da sati 2n ma haka za a ci gaba da yi. Dole ne su haƙura. Sai dai fa ƙasar mamaya tana cikin lukutan masifa a yanzu cikin
Bari mu sanya muku Ali Suwaga ku ji rahotannin labaran da ya kawo kan abubuwan da yake wakana. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahotannin labaran kenan da muka kawo muku daga Gabas ta Tsakiya kan abubuwan da suke wakana, inda babu shakka dai sai mu ce ƙasar Iran ta yi nasara, Allah ya ƙara mata nasara, saboda a yanzu wannan al'amura da suka wakana, tabbas ƙasar Iran ta fito da ƙarin kimarta da darajarta, musamman ma kan batun yadda yarjejeniyar nan a yanzu ta cimmu na cewar za a tsagaita wuta sati 2. Cikin kunshin da wato wannan tsagaita wuta akwai abubuwan lura cikinsa, domin ƙasar Iran a yanzu ita ce ta yi nasara, za a cire ta daga cikin takunkumin can na tsawon shekaru 40 da take cikinsa, wanda kun sani a cikin wannan takunkumi duka Iran ta kai wannan ƙadami. Ana cikin wannan takunkumi ba ƙasar da ke mu'amala da ita da dai sauran abubuwa, amma a haka ƙasar Iran ta samu wato abubuwa na sirri da kuma wato yanda ta ringa ƙera makamanta. Kaga kenan wannan abu ne da yake samar da wato ci gaba, matsawar ƙasa za ta tsaya don kankin kan 'yan ƙasar ta samu walwala da dai sauransu, to tabbas za su samu abin da suke wadata. Inda babu shakka dai a yanzu kun ji yadda al'amuran ke wakana. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotannin labarai a kodayaushe. Mun gode.